Jama'a ma'abuta talabijin Nazari, barkanmu da yau, kuma barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na tarihinmu al'adunmu. Shirin da ke ba mu damar sanin tarihin masarautunmu da ma al'adunmu, ko wasu kalmomi da suka shafi karin magana, habaici, zaurance, shagube, azancin zance da dai sauransu. A yau cikin shirin tarihinmu al'adunmu, shirin ya yi waiwaye ne kan tarihin wata ƙabila wacce ake ce ma Arawa. Arawa dai suna cikin ƙabilun Hausa wanda kuma suna da dogon tarihin gaske. A game da haka yasa shirin zai tattaunawa tare da masani Bisalla Dawaki. Bisalla Dawaki dai tsohon malamin makaranta ne, kuma masani ne mai bincike akan abin da ya shahi tarihi da ma al'adu. Sai a biyo mu a ji yadda hirarmu za ta kaya tare da Bisalla Dawaki, masanin tarihin ƙasar Arewa da ma tarihin ƙabilar Arawa.
Gungu guda wanda ga sarauta shine aka ce ma gungun Arawa, shine aka ce ma Arawa. Su ko sai sun ka rabu gida huɗu na sarauta. Arawa ne, Gubawa na, Hillani na, Zabarmawa na, Gabda ne, Cangana. Sai a ce musu duka, sai an ka sa cikin ƙwarya guda, aya ce musu Mauri. To kaga wadda aka abin nan. Arauci, tabi'a arata, arauci ba wani abu. Sunana Bisalla Dawaki, kuma Keshe an ka aihe ni. Can ni lakwal ta ta firimari, ni yi ta, ni collège Dogon Dutse, har ni ta École Normale. Da École Normale ni taho kimiyya ta Yamai, babbar kimiyya ta Yamai University. Yannan ni ƙare, ni taɓa karantarsuwa, ni ta Université ta Ouaga. To waɗanga ayyuka da ni ƙare su, na yi zama mushen lakwal na firimari, na yi zama directeur na lakwal na firimari da aka ce ma Tudun Muri. Kuma da nan ni taho karatu, don ka bayan karatu ni karantarsuwa babban lycée na Yamai da aka ce ma Issa Korombé. To kuma banda haka nan an ka ɗauke ni, an ka sa ni kamar mataimakin darakta na wannan fanni na karatu da kuma ilimi mai zurfi. To ka ji dai in makami waɗanda ni riƙe, da nan gare shi na daɗa ina cikin wannan aiki na, ni zo ritaya. Arawa jama'a Ari ce, ɗan sarkin Borno da ya zo ƙasar Gubawa, lalle ya zo ba gashi, ya aihi ɗiya, ya armi ɗiyar Baura da aka ce ma Hwaɗima ko Hwadu ko Mantu, sunayenta ce na. Da ya arme ta, Allah ya ba da sa'a, an ka samu ɗa da aka ce ma Aka Zama. Aka Zama ɗan Ari na, Aka Zama Ari, Aka Zama. Aka Zama ɗan Ari na, mahwarin mutanen da sun kai to ga jari'a Ari suna aka ce ma Arawa. Yanzu su ya nan da su da Gubawa da mutanen da a tare da su sun ka gama sun kai ƙasa. Sai an ka ɗauki cikinsu, an ka ba shi sarautar ƙasa, shi Aka Zaman nan, shi ya fara zama sarkin Arewa. To don ka da ya zan sarkin Arewa, ƙasar da ya yi ita aka ce ma Arewa. To in ka ɗauko har wa yau, kaga sai a ce mana Mauri. To in an ce mana Mauri, sai mutum shi tambaya, lalle waɗanda sun ka sa mana sunan nan, Hillani na da Zabarma. To sun ka tahi da wani niyya, wasu su ce abin da yasa, kaman in ka ɗauki damisa, mari aka ce mata da Zabarmanci. To sai sun ka kwatanta akwai tabi'o'i daga damisa waɗanda aka gani ga Arawa, kamar in ka ɗauki cage. To in ka ɗauki cage, damisa na da wani gashi daga zuwa daga baki sai shi ga kunne. Sai an ka ce kamar damisa ita ba'ara ta, haka suka ce. Kamar su Zabarma haka suka ce damisa ba'ara ce. To amma in an ka ce ma kamar mauri, kamar mai caga daga baki zuwa ga kunne, shi ne aka ce ma mauri, tsaga huɗu ko tsaga biyar, tunda akwai shatani. To suna aka ce ma mauri. Yanzu sai an ka dibi yadda sunan nan daga sunan damisa na hito. Abin a ce mari sai a ce mauri. To amma akwai wasu sun ka ce kamar su Arawa da sun ka shiga cikin Zabarma sun samu wuri sun zamna, sai aya ce ma in kamar su Zabarma sun ka zaka sai a ce mai wuri.
To daga mai wurin nan na an ka samu sunan Mauri. Kuma yau in ka ɗauka su, in an ce Mauri ba Ba'are ɗaya na aka ce ma Mauri ba. Lalle da an ce Mauri Ba'are na, da an ce Mauri an ga Arawa, an ga mutum biyu da Ba'are da Bagube, da an ce Mauri suna adda wannan. Zan ka ji Zabarma sun ce ko Hillani, haka nan ne. To amma ban da wannan, yau in ka ɗoka wanda za a ce ma Mauri, mutane sun huce da wannan. Dibin na aka yi mutane na da sun ka fara zama da bakin kogin ga na Bosso, ƙasar Damana, ta kai Abala, ta kai Bagaruwa, ta komo Gaya. To duk mutanen nan da a cikin wannan hili, kowane iri na, Mauri ne, wai Arawa ne, Gubawa na, Hillani na, Zabarmawa na, Gabda ne, Cangana, sai a ce musu duka, sai an ka sa cikin ƙwarya guda, aya ce musu Mauri. To kaga wadda aka abin nan. Yanzu Arewa zaman da take nan dai ta kusan shekara 500. To amma ko da sun ka zo sun iske Gubawa nan, ƙasar Gubawa ce. Gubawa na annan, kuma shi da ya zaka nan ya zamna Bagaji, ya yi huta shi ta Bagaji, har ya yi arme, har ya armi, ya aihi Ari. To ya aihi Akazama. To Akazama ko shi ne aka dibin kama da inda Ba'are shi ta gare ya hito. In Ba'are ya hito ga Akazama, maharin ya hito ga Ari. Don ka su can su ce Kalambu, amma in mun kai ni nazari kamar Kanambu na suka son su ce. To masana sun yi taliyo har an samu wasu sun samu su sun dai daidaita sun ce wannan sarki shi na adda gare shi na dai Arawa sun ka hito. To shi na aka ce ma Mai Ali Gaji Dunama, sunaye da yawa haka samu. To shi na dai ya yi iko, mun san wakacin da ya yi iko, ikon da ya yi yau shekara 1472 zuwa shekara 1504. To su amma ikon shi. To aya tamani ga shi wanga da muka ce ma Kalambun nan, shi na aka ce ma Ari Gazi Dunama, kuma shi na uban Ari. To shi ko Ari shi ya aihi Akazama. To ga wannan muka dibi, in mun ka dibi wannan lokaci dai, har wa yau dai Are ba ƙasa Arewa ta wuce haka nan, ta kai zuwa shekara 600. Waɗanga dai su an tun da Guba ko da Arawa sun ka zo sun iske Guba nan, kabilar da dai an ka iske wadda dai ba a da wani tamba ba ita an ka iske nan. To. Wannan abu ne mai yawa. Tunda ɗan sarki in ya ƙasaita kamar wadda ni kwatanta ma, uba nai babban sarki na, sarkin Borno na. Kamar Borno dai da aka waɗi, uba nai shi Ari Gazi Dunama ɗin ga, shi na dai ya kafa ƙasa, ya dai ba ƙasar muhimma, ya sa har ta zan babban ƙasa, ta zan lalle ƙasa ce wadda duniya ta sani. To kamar gare shi dai na yadda ya ƙarfafa ƙasar. To sa'an nan ko in ya ƙarfafa ƙasar, mafarin sarki na mai yaji, sarki na wanda ya kawo kwanciyar hankali, don ka in akwai kwanciyar hankali a iya yawo. To shi ya yiwuwa wasu sun kwatanta kamar ɗan sarki na ya taso wurin yawon shi na ringadin shi, shi zo shi dibi ƙasashe, shi koma. Wasu sun ce shiya da halaƙa uba nai, shiya da halaƙa da sarkin Sanwayawa, Askiya Muhammad, da wasu na faɗin haka nan. Daga wurin uban shi na rikayo, sun ka tai Gawo, da Gawo da sun ka komo, an ka zo nan cikin rahin nan na Bagaji, na kogin Dalol da aka ce Dalol Mauri. Don ka da ya tsaya nan Bagaji, ya ce ya gaji, ya tsaya huta, waɗancan tawaga ta huce. Yanzu shi da ya tsaya huta har ya samu kainai, har ya samu armin ɗiyar Baura, an ka aihi Akazama tushen Arawa. To wasu haka suka faɗi. To amma wasu su ziyara ta, wasu kuma su ya faɗin wata abu daban, tunda wasu na kwatantawa kaman shi da ya zaka, wasu ce kamar da yaƙi sun ka taho. To shiyan mayaƙan nan kamar yaƙi na sun ka taho da sun ka kama kanta na Kabi. To yaƙin dai bai yi wa da aka so ba, sai sun ka warwace. Shiyan mutanen sai sun ka faɗo nan ƙasar Gubawa, har sun ka armi Gubawa, har an ka samu Akazama ya zan sarkin Arewa.
Arawa na cikin ƙabiloli na Hausa na Nijar, kamar ƙabila wajen 10 suke. In ka ɗauki ƙabilolin na Nijar na waɗanda aka ce ma ƙabilolin Hausa, kaga aya sawa Cangawa, aya sa Arawa, aya sa Kurhayawa, aya sa Adarawa, aya sa Ƙwannawa, aya sa Gobirawa, aya sa Kacinawa, aya sa Daurawa, aya sa Damagarawa, aya sa Tsoce Baki da aka ce ma Darnakawa. Waɗanga su dai a ƙabila na Hausa na Nijar, ƙabila 10 suke. To wani bi akwai ƴan ƙabiloli daga shiga. Ka gani, in ka ɗauki Mazattesawa, waɗanda a ainihin Tesawa Tatarawa aka ce musu. Tazara Hausawa na. To duka waɗanga ka gani Arawa na cikinsu. Don ka ƙabila Hausa ce, ga inda ta hito mun san kawo da aka faɗi, wanda ya aihi namiji wanda ya aihi Arawa Babarbare na. Mace wadda ta aihi Arawa Bagubata. Gubawa da ina sun ka hito? Gubawa Daurawa na. Mahwarin Arawa na da halaƙa da Daurawa. Tunda Gubawa Daurawa na, mahwarin Arawa sun shahi Daurawa. Amma ga wanda aka faɗi sai a ce da Borno suke. Tunda mahwarinsu wanda ya kafa su Borno ya taho, da Borno ya taho. Don ka ya zaka cikin ƙasar da Gubawa sun ka zamna, ya armi Baguba, har ya samu ɗa nata da aka ce ma Aka Zama. To Aka Zama kuma kowa ya sani shine a tushen Arawa. Lalle shiyansu, shiyan Damagara, lalle Bare-bari na, kuma shiyansu Hausawa na. Tunda har Gobira akwai cikin Damagara. Kuma waɗanda adda yawa Daurawa sun yi yawa. To ga waɗance ne na Miriya, minana, Darnaka, abin ga, Tsoce Baki. Hausawa na. Ma Damagara, ai baka ji an ce abin ga Damagarawa an ka ce. Wannan yanzu kama a ce Arawa na, mu ce Arawa Hausawa na. Na in mun ka shigo sai mu ga ba Hausawa na kamar gadan-gadan ba. Wani nasu na ya zaka armi Hausa, ya zamna, ya zan su ko sun ka shiga yin Hausa, sun ka shiga ta'adin Hausa. Badamagara suna da wani ta'adi wanda adda Badamagare? A'a, ta'adin Hausa na suka yi. Shi yasa aka faɗa musu ƙabila Hausa kamar ga duniya sun kai 40. Mu nan 10 gare mu. Kuma duk waɗanga 10 kowane in ka ce za ka tarihin shi, sai ka ga wani abu ya shigo. Ka gani? Na yi ma batun Tazara. To ai Tazara kaga akwai Barbarci cikinsu. Kuma ba a rasa Azbinanci cikinsu. To haka nan na abin yake. Tunda bai da wata magana in ba Hausa ba. Bai wata ta'adi in ba na Hausa ba. Lalle ga sarakunansu kaya ganin tabi'o'i na Bare-bari da tsarinsu na sarauta duk na Bare-bari na, amma Hausa ta. Tunda ba su Barbarci, da Hausa na aka komi da komi, kuma Hausa na. Kawai da aka ce mana Arawa. Yanzu in ka ɗauki Arawa iri irin da an na Arawa da yawa na, kuma kowane iri in ka tambayo shi sai ka ji ya ce ma ga da inda ya fito. Ko ko sai ka ga bai da ma halaƙa da abin da shi kai yanzu. To shi na haka ganin waɗannan abubuwa aka jimilcewa, to ka ji wadda abun yake. Arawa abin da suke, in ka ɗauko waɗanda muka ce ma Arawa na ainihi, gungu huɗu suke. Akwai waɗanda muka ce ma Kwanawa, akwai waɗanda muka ce ma Tudawa, akwai waɗanda muka ce ma Rahawa, akwai waɗanda muka ce ma Arawa. Su waɗanga kama kumbu na ba a hasa shi ba mai iya ce ma mutane na faɗi ruwa, amma dai su duk guda na, suna dai Arawa waɗanga mutum gungun ga huɗu. To cikinsu gungu guda wanda ga sarauta shi na aka ce ma gungun Arawa, shi na aka ce ma Arawa. Su ko sai sun ka rabu gida huɗu na sarauta. Gida huɗu nice na sarauta, ba sun ka rabu gungu huɗu ba, gida huɗu na sarauta. Shine gidan Gebe, gidan Bilawa, Bozarawa da Dallaini. Waɗanga suna a gidajen sarauta. Wanda a cikinsu kamar in Dallaini kake sai a ce ma Badallaini. In Bilan kake sai a ce ma Babile. In Gebe kake wani bi a ce ma Yarima, hakan ga duka sunayen da aka faɗa musu. In Bozara kake sai a ce ma Babozare. To kaji waɗanga suna ga sarauta, suna a gidajen sarauta. To banda wannan, kamar wadda Gubawa suke, Akwai waɗanda sun kai shigo Arawa, da sun kai shigo su kuma sun kai ta tabi'arsu har sun kazansu. Akwai wasu da muka ce ma, wasu su ce Hillani na sun kai to da Mali, suna aka ce ma Hwalawa. Hwalawa an yi tace, an tace tarihi, wani bi Arawa na dai, Arawansu Arawansu na. Ba cikin waɗanga Arawa suke. To akwai wasu Arawa nan da a Dogon Duci da muka ce ma Lappawa na Karci Sarkin Noma. Arawa na su, ba su da wani kame-kame. Akwai wasu Arawa can wajen Runkundum da aka ce ma Tanshamawa. Tanshamawa Arawa na cikin waɗanga gungun ga huɗu da nice ciki na suke. To kaji abin nan. To banda haka nan akwai mutane da sun ka shigo su. Akwai wasu da sun kai to da yamma, aya ce musu Tanakawa. To Tanagawa yanzu dai ga tace da tarihi an kai, sai an ka kamar Gubawa na, amma Arauci na su kai. Banda wannan akwai Adara da sun kai to da ƙasar da Wulli da muka ce ma Magora, Magora muka ce, Arauci na su kai. To akwai wasu da aka ce ma Kulmadawa, can na suka dai cikin wajen Runkundumin nan. Har wa yau akwai wasu da annan Matankari da aka ce ma Kundudawa. To waɗanga in ka ɗauka su ne a ƙabila Arawa. Duka da waɗancan Arawa na ainihi da waɗanga duk Arawa muka ce musu. Kaji wa da gungun Arawa shi. Abin da adda Dallol kamar kogi na, kajin ban ca Dallol, kogi kaka ji nika ca. Kamar wannan kogi na da ya hita tun da wajen Dogon Duci har ya kai can ya faɗa cikin gulbi. Shi na muka ce ma Dallol. Dallol sunan Hillanci na, ba sunan mana. Hillani na ga cewa Dallol. To da ya zan Arawa sun yi yawa cikin shi, sai aya ce mai Dallol Mauri. Gashi.
To madalla, a nan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa game da bayanai da Malam Bisalla Dawaki ya yi mana kan tarihin wannan ƙabila ta Arawa. Kuma na tabbata wannan hirar da ta haɗa mu da shi ta ƙayatar da ku. Shi yasa muke ce muku Talabijin Nazari, talabijin ne wanda zai dinga kawo muku abubuwan da za ku amfanuwa da su kuma ku ƙaru da su. Ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da kuma ilmantarwa a kan shafukanmu na YouTube da kuma Facebook. Amma kar ku mance, masu kallonmu da sauraronmu, idan kuka kalli shirye-shiryenmu sun ƙayatar da ku, to ku yi mana abonné. In kuma kuna buƙatar tallace-tallace ko sanarwa, to za ku iya tuntuɓar mu a kan waɗannan lambobi da kuke gani don tallata muku hajojinku a kan Talabijin Nazari. Talabijin Nazari, hasken al'umma.